Da wani tsauri kai kamar mutane da yawa sai sun fara hudda da ni, sun zo za su gano cewa ba wai tsauri ina da tsauri, tsauri ga abin da bai da gaskiya. Kuma tsauri mafi yawanci wanda zaka je sun je sun tahi ba su da gaskiya. Sannan tsauri yau wai ana son ne a yi bending ɗinka a baka. Ni gaskiya fi sabillahi wallahi, for the second time ina faɗi ga media, tun da na shiga civil service, cin hanci dai wani ya ce ya ban, wala ba a taɓa ban ba, ban taɓa karɓa ba. So su mutane wanda duk bai da gaskiya, abin da ya believing da shi, duk da kake zai murɗa ka saboda zai baka in dai zaka karɓa. To ba an san ne sai mutum ya ci gana mai tsauri. In baka da gaskiya ka zo na gaya ma, wallahi duk wanda ya zo sai na bashi mahita. Akwai wanda ya zo zai siye wata land wani wuri, nice gwada ma, nice mai hanya ce, wallahi ba ko ka saye baka gina ta, ya ya sayi. Akwai wanda sun ka zo nan Samaru bayan gidan, na ce musu ba su da wuri wajen nan, kasu sayan muku da wuri. Biyar rabe ne, mun daɗe shekara 30 yana ma aikin furniture. Na ce kakka saye. He went on ne ya sayi, ya dawo ce zai gina, ni ce mai wallahi ba ka gina shi. Wai ai shi ya yi unhani da sanin da mun kai gashi. Ni ce mai wallahi wannan ni ba ta shiga tsakanin mu. Yadda koya kai mara gaskiya, shi abin da ya kubaru da shi kuɗi ne. To Allah bai samu mun son kuɗin ba irin wannan dai. Ina son kuɗi tunda ba nan countries ɗin ga Niger, Benin Republic, Cameroon, Chad, babu inda ban shiga ba wajen neman kuɗi na halal. To na ne yanzu zan zo in zauna wani na ba a ka bani wani token? Kamar yadda na gaya ma tun harko, nan gidan na isko shi da ɗan staff ɗin zonal officer na Zurab yana iya sa ka yi ɓannan mita 10, 50 by 50, rabin 50 by fiye da kashi 70 na 50 by 50, ka jaye ka rufe hanyar mutane, ka ba shi 2,000. In ka kai shi ka ce kai kana very useless human being, yanzu kan ko nawa da zai sai hili nawa ya siye shi nan, sai ka ga ya koma yana murmurmai na banza. So shi Allah ya hana ma kwaɗai, to mutane za su ta ganin ka mahaukaci. Ina da abin ganda a baya, duk mutanen da ba su ansa ce musu aka yi mahaukata. To ni kaina wasu na labelin ɗina mahaukaci. So ba wai ina cika tsauri ba ne, ina dai abin da ya kamata ne.
To ya mun gode ranka ya bisa ga wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Abinda duk wanda yake nan gidan suna cike da mamaki da rashin sanin cewa aiki akan yi shi irin haka. So kuma kamar yadda ma mutane suka sani, Zurab mafi yawancin mutane yanzu ne suka fara jin me Zurab take ciki, me wacce ma'aikata ma Zurab da kuma abin da abubuwan da take ciki. So da yadda Allah, cikin yadda Allah zuwa munan mun samu abubuwa kamar yadda ko ina yake lalace nan ɗin ma haka. Don ko da na zo nan gidan, iya haki ma da irin mu yadda mace zai ka yawo cikin gidan. Da zuwa na ranar da na zo, abin da na fara da suka receiving ɗina nan, abin da na fara ɓata rai na kan shi kenan, irin ganin yadda gidan yake ko ta ina haki. Kuma bayan na san nan gidan wuri ne wanda akwai macizai around saboda kusa yake da daji. Na yi zama nan as deputy director a 2014-15, na san irin yadda, amma da na zo nan gaba ɗaya ta ko ina haki ne, matsaloli ga sunan a wurin, wanda shi environment ɗin kan shi, ma'aikatan shirme, babu ma'aikatan da ka zuwa, babu aikin yi, kowa an maida, wasu sun maida aiki hannunsu su kaɗai, babu unhani ga state government, ba revenue da aka generating. Da zuwa na nan ma na samu wajen wata nawa abinda duk an kai generating nan, akwai watanni ma da nil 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 ga report, babu abin da an kai generating, meaning ba abin da an kai generating. So irin abubuwa haka nan muka isko su a kayan street light da annan duka karahuna babu komi nan ko da na zo, wanda mutane sun tabbatar da cewa irin karahunan ma da aka cirewa daga can aka loda su a wuce da su.
Duk ƙarhen da ya faɗi ko an ka samu wani accident, daga can aka wucewa a sai da shi. Wutan ma ba a damu da a kawo ta ba, nan an sayar da baturin, an yi mi kai, kowa dai abin da ya ga dama ya kai. Alhamdulillah, cikin iya Allah zuwa muna ta roƙon Allah ya shiga al'amuran mu, kada ya bar mu da irin namu tunani. Kuma bin mutum na da experience kan aiki na ne, mun zo mun samu yadda wuri yake, so mun fara da mu san cewa mu putting wajen in order, environment in kan shi, an yi nome-nome, an yi sa magani, kuma har yanzu haka cikin damina ta shigo, cikin irin wannan a tunanin muke. Secondly, mun kira ma'aikata, mun zauna da su, kuma mun yi duk abin da ya kamata mu ga cewa sun kasance suna aikin su, suna cin haƙƙin su, sannan gwamnati na ƙaruwa da su. Sannan muka yi musu gyaran yadda ya kamata don mu gyara ta zuciyoyinsu, ba irin yadda aka yi operating da ba. Ba su damu da duk wannan da za a yi cikin gari ba, inda za ka ɗauki wani abu ka bayar. Mun yi ƙoƙari wannan, mun canza wannan. A kan nan akwai abubuwa da dama, kamar yanzu culverts a cikin gari. Mutane da wanga abu ne na cikin responsibilities na wannan ma'aikata na duba inda ya taɓu da irin gyaran abin da ya kamata. Alhamdulillah, zuwa muna mun tsaya ya ga yanzu jiya jiya ko shekaran jiya mun ƙara wata culvert ran Sunday. Jiya ne Sunday ko yau? Jiya ne mun ƙara wata culvert. This morning zuwa na nan office ina, wallahi kahin in zo, don na je wajen wani construction site na yan Ɗorayi nan, wala ko da kahin in zo nan, dattawa ne na anguwan ma suka zo suna jira na don su yi man godiya. Sun zo sun kawo kukansu, kuma mun yi masu wannan culvert a nan cikin hanyar zuwa a masallacin Kano daga Labin Labin. Za ka je za ka ga kwalbatin da muka yi. Irin wannan kwalbatocin, alhamdulillah, zuwan mu yanzu nan a mun yi guda 14. A cikin su duka zan iya lissafa maka su. Akwai wadda muka yi a cikin GRA, wata fasassa culvert nan ta wajen gidan duci, fasassa, ko da gwamnatin nan ta zo fashe take. Kayan wannan su zo su yi aikin su a this company from Kano, SKY, ko da suka zo mun riga ma mai culvert din, kuma suka ganta is of standard, suka batta, suka shinhiɗe ta da kwalta. A mun yi wasu a nan Sabon Gari wajen rijiya, mun musu culvert don jin daɗin operating na 'yan baro da ɗiban ruwa da komi. Mun masu ruwan. Mun yi guda a 'yan hanya wajen hanyar da ke zuwa hilin jirgi zuwa gidan Hassan Nasiha, wadda before mu yi ta culvert ce wadda ba mota ba za ta samu, sai dai ta raba ana kai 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 kai. Mun yi ta wadda hanyar da ke zuwa gidan Nasiha, kwalbatin zuwa gidan shi kenan. Mun yi wata a Nasarawa. Mun yi guda biyu nan wajen 'yan sticker da muka ce musu mai dressing baya domin su ji daɗin operations nasu. Mun matsayar da su, mun matsar da su baya, mun masu kwalbatota guda biyu. Mun yi wutar gidan ruwan ɗoruwa nan kan hanya Abuja Barracks, kowa ya sani kwalbati ce da ko da yaushe cikin faɗawa take. Mun yi ta, one of the culvert, biggest culvert ma da muka yi, don ta ci mu ba kamar yadda muka zata ba. Yadda muka je muka buɗe ta, muka ga walls ɗin ma sun mutu, dole muka yi dace, muka yi gaba ɗaya, muka cire gaba ɗaya, new culvert ma muka yi a wajen. Most of these places mun yi wasu new culverts, wasu kuma reconstruction ne na culverts. Wasu akwai waɗanda mai gyara wanda rabin ta haɗa, kamar waccan ta wajen gidan former deputy governor Hassan Nasiha, rabin ta muka yi don mun realizing with equipment da cewa rabin na da kyau, so muka yi sauran rabin. Mun yi wata a bayan Gusau Hotel, kamar yadda nika gaya ma. Mun yi wata ta wajen gidan Yusuf Garba a wajen tsohon dam, hanyar da linkin zuwa bayan Gusau Hotel. Mun yi ta ba ita ma lokacin sallah waccan, a lokacin sallah babbar ɗinga. Of recent mun yi waga da naka ce ma ta hanyar gidan a tsohon gidan Yariman Bakura zuwa masallacin Kano ma. So ire-iren su mun yi su, ga sunan, ina jin mun yi up to 14. Ina da records ɗin su nan da hotunan su wanda duka zan iya Nuna maka su. Yes.
To ranka ya daɗe, haƙƙin ku ne ku yi irin wa'annan, saboda mun san a gwamnatotan baya ZUREP kila ba ta da wani aiki, kila irin in mutum zai yi harkar filaye ko gidaje. Muna ganin shi.
Yawa. Kaga wannan, kaganta a ina aka rubuta nan?
Nasarawa Dam Road.
Dam Road.
Culvert.
Yawa, kaga wata nan.
Nasarawa bayan Gusau Hotel.
To. Kaga wata nan.
Ga ta nan, Ibrahim Ruwan Ɗoro Road Culvert.
Yawa. Ka gani?
Sai yar hanya Hassan Nasiha Road.
Good. Ka gani?
Sai wannan Dagutu.
Dagutu.
Tankin ruwa kenan.
Tankin ruwa, akwai wani ɗan rami na Nitel da muka rufe.
Sai kuma construction of culvert at Anka Road, GRA.
Yawa, eh. Yawa. Ta wannan na GRA da nake gama.
Sai wannan N menene, Unguwar Dallatu ne.
Dallatu.
Unguwar Dallatu.
Okay, yawa, shine yan sticker.
Okay, yan sticker. inda ake gyara liƙe mota haka da sauransu.
Yawa, eh. Kaga wannan.
Sai wannan kuma culvert at One Way. Bakin Yan rijiya.
One way, yan rijiya, Yan rijiya.
Shabanke.
Shabanke.
Da Sabon Gari kenan.
So Ire-iren su kenan. Muna da sauran waɗanda ma ba mu yi noting ba, muna kan producing hotunan nasu. Yawa.
Turan kai dai hakkin ku ne na koyi wa'annan hanyoyi, saboda a da ni ban san ZUREP tana wa'annan, zan ce ma al'umma za su iya cewa a ZUREP ita ma ta koma yanzu tana ayyuka haka irin culvert haka da sauransu, wanda za mu iya cewa kila maybe kila za mu iya cewa gwamnati ma ka yin wannan abun, ba wannan ma'aikata ba, ko akwai wannan koda ma daga baya mai shugabannin ne na baya ne ba su yi ne ko ba su?
Masha Allah, gaskiya zan wannan responsibility ne na ZUREP entirely. Tun da aka kafa ta, yana ɗaya daga cikin ainihin ayyukan da ya kamata a ce ZUREP na yi. Gyara da kuma irin face-facen tituna. A so duka ire-iren abubuwan da ya kamata a ce ana yi ne. Amma saboda yanayin maybe da rashin kula na wasu gwamnatocin da suka wuce, gaskiya ba su kan yi ba. So mu kuma we feel aikin mu ne za mu iya mu yi, kuma mu yi. In ka duba banda wannan, akwai face-facen titi da muka yi da sa kwalta a kamar Kantin Dajin nan, wasu wurare duka mun dan taɓa, ina jin guda ɗaya biyu haka. Kamar wannan kwalbatota ma da naka gaya ma, mun so far from our record na tabbatar da mun yi guda 14.
Sha huɗu.
Yes, record ɗin should be here. So kaji wannan kenan. So banda wannan, muna kan wasu ayyuka kamar na wanda primary responsibility namu, tsarin gari, kamar yadda ka ji an ce. Because inda an ka hito abu ne za a ga garin ya muce, komi ko ina za a gina, sannan ko ina mutum ya ga dama ya ja gini ne zai ja ya yi. So mun fita daga irin wannan kangi domin insha Allah mutane, duk da yake muna da matsala na rashin ma'aikata, don kamata a ce shi ma'aikacin ZUREP ko ina 24 hours in ana aiki yana aiki. Zai zagaya kullum, zai zagaya ko wani ya zagaya zone ɗin shi ya tabbatar da cewa da irin gine-ginen da aka yi an nemi permission, akwai an yi tsari na ƙwarai da ya kamata a yi. So kaji duk irin wannan, insha Allah ga duk wanda ya san yanayin da Zamfara take ciki yanzu, ya san da cewa waɗannan abubuwa sun canza.
To ranka da kasancewa wannan ma'aikata, ka bayyana mana irin ci gaban da aka samu na tsawon lokaci da kuma irin sauye-sauye, wanda mai sauraro na san zai fahimci cewa yanzu ita hukumar ZUREP tana da wasu ayyuka ma wasu waɗanda ni kaina ban san su ba, na irin gina hanyoyi, face-face da sauransu. To ranka da ya kuke gudanar da mu'amala da mutane, kasancewa wannan abu sabo ne? Kaga jihar Zamfara ina ga ba a taɓa kawo wannan tsare-tsare ba, mutane kila ba su da kila awareness ko orientation game da wannan abu. Shin ya kuke mu'amala da mutane na wayar masu da kai akan irin wannan abu? Saboda an saba da abubuwa, kila wane siyasa, wane kila yayi siyasa ta, amma wannan gwamnatin in ta zo babu sani ba sabo gudanar da, amma dai za mu so mu ji daga bakin ka ne.
Indeed, gaskiya abu ne ina godiya ga Allah ga yadda Allah ba mu dama, kuma ita ma gwamnatin da muke mu aiki ta ba mu wannan dama. Kuma yana tabbatar ma ni idan ba irin yanzu ga gwamnati ba ce, da yanzu ba ni ma wanga office ɗin, saboda ai an kwata a baya. Ina gaya ma kamar yadda nake gaya ma, 2014-15, despite cewa Akwai rashin kwa shi ma gwamnan da muka yi sabin lokacin yana da ƙin damuwa da tun daga yadda aka kawo ne lokacin an zo an rufe ZUREP ɗin ne. Da aka rufe ta, aka ce a yi wani kwamiti su riƙe activities ɗin, don bai ruwa a ce an rufe ta an yi sealing. So sai an kasa ne yi chairing kwamiti ɗin da ka riƙe da activities na ZUREP. Ko menene aka kawo, ni ka process, mu ka approve, ni ka approving. So muna nan muna yin wannan. Lokacin da an ka zo an kai recommending, bayan kwamiti sun ƙara aikin su, an ka ce amma a buɗe ZUREP ɗin. Sai da aka kai ma gwamna, sai gwamna ya recommending. To shi bai taɓa sanin ma ZUREP na da amfani ba sai wangar riƙon nan da na yi, saboda da lokacin gwamna Abdulaziz Yari ana cewa yana ganin alert na duk revenue da ka shiga a hannu ne. So based on that ne recommending cewa a je a kai ni can in ta, don shi bai taɓa sanin da aikin ZUREP. So aka kawo ni kuma a cikin harkar da ake a lokacin, yanayin da ake ciki, dole suna ana kan ƙarfin shugabanni da siyasa. So wannan siyasa mutane suka yi ta kawo ɗan ni ɗan PDP ne, menene, ina aiki ne. Dole dai daga ƙarshe ya yi succumbing, aka ce a ɗauke ni. Rana guda an kamar da ni inda na hito as director shelter development, an kamar san can deputy director. So abu ne wanda, amma wallahi da ba irin wannan gwamnati, lokacin previous gwamnati da ta wuce, an ta recommending, kujeru na haɗuwa nan na directorship, an ta recommending cewa a kawo ni. Ni da kaina da su waɗanda ka neman su kai suka gaya musu cewa wallahi ko an kawo ni nan ba zai lasting ba, kuma ba zan ma iya aiki da irin mutanen da aka ajiye nan ba. So based on that, ni kaina ina gaya musu ba ni ƙauna in zo in yi aiki. One, ka yi aiki lokacin da gwamnatin da bata da interest in aikin, ka zo kana yi, sai a ga kana abu the contrary. So bayan da za a yi kusha. So wannan damar da muka samu muna wannan aiki, alhamdulillah, dama ce wadda gwamnati ta ba mu, saboda ina tabbatar ma da ɗaya rana ba a taɓa ce bugo mun ba an ka ce ga interest ɗin gwamna. Wallahi ba a taɓa ba.
Masha Allah.
Wani wai ya bugo, ko ma da wani ɗan siyasa ne ya zo, "Oh, wani bai da gaskiya, mun ce ya yi kaza," ka zo zan ce ma za mu bi doka ne ko za mu bi magana ka ne? Magana doka za mu bi. Saboda haka da mutum ya gama ya taɓa, wallahi ban taɓa gwada ma wani ɗan siyasa cewa wani ya hana ni ba, amma ba na mai iya confronting ina ya ce don abin da duk ka taso man da shi. Ai an sha ka kai ƙara ta ministries da ina ana kai ƙarata na yi kaza. Duk wanda ya zo mun ka gaya mai ga action ɗinmu, zai ga cewa mu adda gaskiya. Kuma da yake kowa ya san gwamnati mai son ta yi tsare-tsare ne ga yadda ta, babu wanda zai crossing wannan tsarin. Don ko babban mutum ya kira ka ya ce ma don Allah ga wani nan, in ka ce to ga abin da ya yi, shi ya san abin da ya yi. Ko kuma yana zaune wani wuri ne, a mun ce ba wajen yana kusa accident, ka je ka ce to da rayukan mutane da shi ya zauna ya ci abinci, wane ya yi wani?
Rayukan mutane.
So ka gani, so damun samun dama kama yi aiki, idan baka samu gwamnatin da za ta yi tolerating ɗinka ba, ba ma yadda za a yi kai. In gwamnatin nan na da will na a yi aiki, to shine za a yi, amma ba ta da that will, ni da ba ni manan. Wallahi ba ni manan, don ni in ba shi da ake da aiki ba, ba ni.
Turan kai dai, a da idan mun shigo hukumar ZUREP, zan iya cewa officers kawai muke gani. Amma yau sai mu ga duk kayayyakin kusan da ake cirewa ko ake aiki ga pole nan da abubuwan sola haka da sauransu. To a da babu ba aikin ne ko dai ne ko ba a aiki ne, balantana har mu gan su nan ga suna an jibge?
Well, kamar yadda na gaya ma, kamar yadda ka gani, abin da ni ji labari wani, wallahi wanda suka zauna nan ma wasu ko sanin su ban yi ba. A wanda muke can ministry su mun san juna da su, su kuma ma'aikata ne, ba su ba ne ka heading nan wajen, 'yan siyasa ne da. So 'yan ma wani su allegations ne na cewa ba a iya kawo kaya, an je an tai da su an sayar, to ka tabbatar da cewa shugabancin wurin ne. So kamar yadda nake jin labari, amma yanzu ka duba Nan yanzu haka muna da proposal na wasu na aikin da za mu yi da wasu wurare.
ko ina.
Poles ga sunan ta ko ina, duk inda ka duba poles ne. Haka ne aikin muke. Sannan banda ma poles, da yake mun yi Over time mun yi abin da ya kamata mu yi, mun tsare kayan gwamnati, kuma Allah sani mutane na shaida man da cewa ba ni ci, ban son a ci. Ba haka ba ne. Abin da ba naka ba, in ka ci shi ma guba ne.
Guba ne.
So abin da kuma ko ka ci shi ka ci shirme ka ci. Don mun ga waɗanda sun ka wuce, waɗanda sun ci kayan mutane ɗin, yau ina abin yake?
Allah ya babu.
So kaya na gwamnati, mu duk abin da shigo nan gidan ka san ya shigo. In ka ga ya tafi, to ya taimaka gwamnati ko ta yaya ne. So yanzu ga abin da aka gani, ga poles nan na gwamnati ne, da abin da ma bai kai pole ba. Ga karahuna can kana ganin na shirmen CCTV nan da an ka kashe ma Zamfara biliyan 3. Karahunan ga sunan wanda ba taɓa aiki ba. Ga sunan guda guda muna cirowa, wanda ma suka rage ba mu ciro ba.
Za mu ɗauke
Ba mu ciro su ba ne saboda suna kusa da a wayoyin wuta kamar 33. So muna jiran, tunda Nigeria is used to wanga ɗauke wuta da a ce an samu grid failure. To shi muka jira, kamar na wajen gidan Yarima, na wajen Ministry for Local Government, na wajen gidan wanda an ka samu grid failure babu wuta, don ba mu son mu biya kuɗin ɗauke wutar. So za mu je mu ciro su. Abu ne ga sunan duk, in ka gani za mu zagaya da kai ka lalle ka gani. Sannan the same of this, cikin abubuwan da naka gaya ma mun yi achieving over time. A so far wagga ma'aikata mun sa ma anguwanni streets wuta guda 32.
32.
It is known. I think I wish the list is here with me, amma zan iya ta zayyana masu. Yanzu na in ka bi one way, unguwar Toka, Ƙofa Jange, yan Ɗorayi, yan, no, ba yan Ɗorayi ba, me suna unguwar can, Tudun Faila.
Tudun Faida.
A GRA, a Khalifa Close. Ka gane ko? Nan ka je Samaru Hajj Camp. In ka je a me sunan angoga ta bayan WATC.
Nan bayan Sambo ko?
Bayan Sambo. Yawa, da Street in ma jikin Sambo.
Na gane titin. Shi ranka da duk wadda responsibility
Dukkan mu muka sa, of course, dukan muka sa. A kasuwar Kanawa, in ka ce kasuwar Kanawa, wannan me ya suna wannan anguwar, wajen layin Ministry for Local Government.
Na ga mai ɗan tawaye mai titi mai biyu.
Yawa, yanzu haka mutanen mu sun hita sun je a gida 58,000 units, gidajen dallatu, suna canza asa. Ka gane, so many of bayan FMC, hanyar da ta yi daga Government House ta yi gidan ɗan Fulani mai doya.
Wannan Sabon Gari.
Anka Road mun sa, Sabon Gari, ga su so many places.
Ɗan Dutsen Gabas,
Yawa, ɗan Dutsen Gabas, unguwar Toka, One way nan Bebeji, hanyar Bebeji.
Watuka.
Yanzu in ka ce can bayan, what do you call this, bayan FMC, duka ga sunan anguwanni mun samu communities a bata Mareri mun sa. Don Mareri mun sa musu ne ta baya baya to don to tackle that insecurity issues. Mun sa, ka gane ko? So many places ga suna inda za wuri 32.
32.
Duka suna nan a rubuce, zan iya baka sunan duka, muna da su rubuce. So abubuwa ne wanda a gwamnati in ka nuna kana iya, gwamnati ko da yaushe za ta iya jin daɗin za ka iya, kuma ta taimaka maka ka iya. Mu ga abin da za mu ce ga wannan gwamnati, alhamdulillah, ta ba mu dama mun nuna iyawanmu, kuma tana taimaka mana ala kulli hal. Yanzu haka muna da wani aiki a gabanmu wanda wannan poles ɗin, maimakon duyan da mutane sun kai ta taso musu a yi gwanjo a yi na ga duka, in za a yi gwanjon kara wannan nan za ka je ba a wuce maganar 10 million naira. So mun kai proposal to the government na cewa ya kamata kowace local government headquarters a sa mata a poles a 50 na solar street light. Kuma da iya Allah da kai mu gwamna wannan abu ya ji daɗi, to Ministry for Local Government aka ba da approval. Yanzu haka anytime from now za ga mun fara wannan aiki, kowace local government, yadda Gusau take haskakawa, su ma local government headquarters za ka shiga cikin su, akalla ko da main streets ɗinsu, ka tabbatar da cewa su ma ka zo wani babban gari.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, kai tsaye yanzu muna tattauna tare da executive secretary na wannan hukuma ta ZUREP. Dan kai da abin kusa da ƙarshe, kasancewar jihar Zamfara a shekarun baya, tun daga mulkin kila JB Yarima da har up to date, akwai abubuwan da da yawa wanda za mu iya cewa a Zamfara ba a taɓa haɓakar da su ba, abin da ya shafi wannan hukuma. Wasu ma yanzu suka fara sanin wai ZUREP.
Sosai.
Saboda komai za a fitar da shi a ƙara. Ranka da irin ban sani ba ko irin harkar filaye. Misali, akwai wasu jihohi da yawa zaka ga idan aka samu sabuwar unguwa, zaka ga irin hukumar ku da irin land da sauransu suna interfere, ba don komai ba don a fitar da filaye yadda ya dace. Ba sani ba wannan hukuma tana aiwatar da irin wayannan ayyuka a wannan jiha, saboda zaka ga sabuwar unguwa wadda bata daɗe ba, ta shekara 2, amma zaka samu kwarkayya. Kaga yana da saba da kila yankan masu gona ko kuma amma tutu intervene inda kuke yi na sa ido da sauransu. Ban sani ba a wannan yankin kuna ƙoƙari akan wayannan abubuwan da sauransu.
Sosai, masha Allah. Idan duk mai sauraron rediyo ko wasu kafafen watsa labarai a cikin jihar Zamfara, ina jin tun da na zo, ɗaya daga cikin abin da muke ta sanarwa da shi kenan. Kuma alhamdulillah mutane na responding. Za ka ga maimakon irin yanke-yanken gonan da aka yi aje, ina gaya kan gaya ma mutane, in ka je wasu garuruwa abin ban sha'awa, amma kwaliya in Gusau za ka ga mutane sun zo kuma suna patronizing sayan irin wa'annan hilayen, wanda da ka je some meters away za ka ga hanya ta rufe, wai ga gonar ta ƙare, shikenan, kuma can an buɗe wata hanya. Only in Zamfara za ka ga wannan abu. Sannan mutane su zo su ta sayan irin wannan wuraren, wasu ta tunanin cewa mun sayi anguwarmu ta tashi, muna son hanya da wasu facilities. Yana da wuya ga gwamnati, domin duk inda gwamnati za ta zo ya kamata a ce a mai wanga gona da wanga gona ma da suka zo a an yanka an hitar da. In ka je wasu wuraren da aka ci gaba kamar Gombe, za ka je ka ga daga nan zuwa tsawon kilomita 2 anguwa in ta fara duk yankan gona ne. Wallahi ba za ka ce yankan gona ba ne, sai ka ce layout.
Layouts.
To mu kuma nan ma abin mutanenmu sun yi lalacewa da layouts ɗin ma akwai ɓata gari, dillalai da masu unguwanni da 'yan Ministry of Lands, waɗanda hanyoyin ma da an ka hitar su ne suka bi suna koma suna yankewa suna sayarwa, su toshe hanyoyin. Yanzu nan kai ta ga beacons nan, nan za ka gan su waje. Hanya ce wanda muka zo mun ka isko wasu ɓata gari daga Ministry of Lands sun zo sun yayyanke hanyar, mun kai uprooting nasu. So alhamdulillah, kamar zuwa mu na gaya ma, in fact jungles mun tayi na mutane su kiyayi sayan hilaye inda bai kamata ba su sayi, kiyayi yi. In fact yanzu haka muna da about three or four schemes da ka jira approval ɗinmu. An yi an yayyanka, kuma mutane za ka je ka ga akwai hitattun hilaye, hitattun hanyoyi da ma provision na masallaci, akwai provision na makaranta in babban wuri ne. Duk all distance we make sure da cewa an hitar da shi well planned, ba wai irin abin da mutane kawai za su je kawai su isko shirme ba, kawai ku zo an yi hitar da hanya mita 5, mita 5, mota in ta zo wucewa mi zai wuce? So irin wayannan abubuwan duk over time mun taking care nasu, kuma kamar yadda ka sani mutane na ji kuma suna gani, domin muna zuwa inda an kai wanda ba mu san da shi ba, babu tsari, mu cire mu yi abu, duk abin da sun kasa na beacons mu yi uprooting. Haka a ka'idar shi. Sai mutane sun zo sun kawo muna, mu ba mu ce dole mu za mu yi ma ba, a muna da wanda za su yi ma in baka da su, amma in kana da shi zano abunka, mu je mu auna wajen yi haka ne girman wurin, ga ka'idoji, ka hitar da hanya nan waga mita kaza, waga babban mita, babban hanyar ka hitar da ita, wanga ƙananan hanyoyi mun tabbatar da an hitar da su ga sizes ɗin su. Wannan ba damuwar mu ba ne. Ka biya mu caje ka abin da ba wani caji ba, ka biya gwamnati, sai ka ci ku ci gaba da yanka abin ku ku sayar. Ta wannan sauran ci gaban da muka samu nan, wanda shine mafi the most important one, shine area of revenue generation. Kowa ya sani tunda muka fara aka fara harkar ZUREP, You hardly get a time da aka generate revenue lokacin da ayyuka, kamar yadda muka san duk aiki, in lokacin duk da aka aiki, dole wannan issue na revenue generation ya taso. So yanzu lokaci ne da mutanen staffs ɗinmu na aiki hakan haikan, suna zuwa unguwanni kuma suna ganin ayyukan da aka yi. So in terms of revenue generation, revenue generation ɗinmu has improved and we are hoping with time mun samu ƙarin ma'aikata, abin nan zai je zai buɗu sosai, saboda for now komi mun concentrating kan garin Gusau, ba other local government, imagine local government Mafara, Bungudu, Maru and Ƙauran Namoda zone da Gumi da ya kamata duk muna da zones can. So for now gaskiya babu, ba mu da representation, amma hopefully by the time da abubuwan sun ka mun ka samu ƙarin ma'aikata, za mu iya samun revenue generation ɗin ma ya ƙaru.
Ranka da abu na ƙarshe, gwamnatin Dauda ta yi tituna a garin Gusau da wasu ƙananan hukumomi. Kuma sau da za ka ga wasu sun mamaye da wuraren kamar wurin kasuwanci ko kuma wani tuyar gala ko kuma wankin mashin ko dai wani dai abu, wani ma ya zo ya aza rumfa ko ya jawo shagon shi haka da sauransu. Ranka da akwai wani mataki da kuke ɗauka ga irin wayanda suka yi irin haka, kasancewa kila wurin hanyar al'umma ce ko kuma gwamnati ta kashe miliyoyin kuɗi ta yi aiki da sauransu, saboda muna ganin su a wasu wurare. Wani akwai wuraren ma nan da Zawiya, idan za ka lura, akwai inda ma suna shanya shinkafa da marece ma, sai marece ya yi sai a ɗauko buhuna a ce za a yi wuraren Birnin Ruwa, wurare ko jiya da na wuce na gani da sauransu. Ban sani ba akwai wani abin nan da aka ɗauka.
Yes, duk wanda a cikin garin Gusau ya sani muna trying na ɗauka wannan mataki. Wato kamar yadda ka sani da yadda muka yi matashi daga farko. Wato in ka zo ga wurin da an riga an ɓata al'umma, wallahi abin yana da wuya bai da wuya. Domin mu gaskiya ni ban gan shi da wani wuya ba. Kamar yadda mutane kowa zai iya gaya ma cikin garin Gusau, wannan za ka ga muna zuwa muna wannan aiki ko da yaushe. Da mun sa shi weekly, every Saturday, inda za ka zo ka ga amma mutane hanya sun zo sun bar yariya da gala tana suya tana lalata hanya. Inda za ka ga amma mutane hanya, hanyar da sun ka daɗe ba su samu ba yanzu, kamar hanyar Birnin Ruwa, for more than 30 something years babu hanya, amma za ka zo ka isko mun hana a yi wankin mota kaya, amma za ka zo ka ga wai mutane sai mun zo mun kama mutum, wai sai a taso don Allah mun ka ce ku wanga abun naku ne, ku ya kamata ma a ce ba ku iya mutanen ku magana kuma an zo ku yi abin ga. So wannan exercises kullum muna yi, kuma wallahi nan gaba kaɗan muna ɗan jiran wani abu ne, saboda the way it cost us yanzu na hita aikin, ba mu da Hiluxes na yin operation. Amma wallahi daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan gwamnati za a ba mu motoci. By the time da muka samu wannan motoci, wallahi duk yanzu a zan ma so akwai wani abu da za mu yi don na wata a kalandodi ko kuma poster da za mu yi, duk da yake ba mu son, amma za mu kai su gidajen sarakuna da kasuwanni mu ba gwada mu mutane don su halarko wajen maganin abubuwansu. Mu yanzu akwai za mu je ka taimaka don kuna da kamara mai kyau. Duk inda aka wanke mota Gusau, za mu zagaya da kai wuraren da ga sunan titunan sun lalace. So muna son mu yi wannan abin domin mu kasance mun je mun lillika su a wurare waɗanda mutane ka taruwa don su tabbatar da cewa wankin mota yana da hatsari da ɓata wuri. So wannan abubuwan muna yin su, kuma Gusau ko Zamfara an riga an lalata mu. You will not believe abin da ma na gani this morning. Ina da hoton nan. Ina hitowa daga 'yan Ɗorayi wajen duba aiki. Wallahi mutum ne na isko kawai ya kawo ko irin kwakwa ga ta manja. Ya su ka gan shi? Ni ba ka gani. A can kan bypass main highway kan ta ne ya zo, wai ya so kwakwan manja, wai yana son ta bushe. Nan opposite Gida shagunan na ruwan ɗuruwa da aka buge, ko kuma Mobil, kusa da Mobil na kan hanyar nan, wallahi nan ne ka ganta ka kwakwan manja ce ya kawo gaba ɗaya, wai shanyawa su kai. Mun ka isko shi da shi da leburorin su, mun kwashi ke kwakwat, mun kwashi ke mutanen nan. Ka duba kan highway, buhun kwakwa ya yi 30, wai nan ka just look at it.
Mun gani, na ɗauka.
Wai ita ce nan ne wajen shanya kwakwa.
Kuma highway.
Duk abin da ka san ya kamata mu yi na wannan maganar shakka shinkafa da ko menene, wallahi mun yi. Yanzu the next thing da ya rage muna da mun hita mu yi silin anguwa, wallahi duk shinkafa da annan babu magana ma mu tawace wanga tawa, haɗi guda za mu yi mata duk mu zuba buhuhuwa mu wuce da ita. Gobe in su isa suna da kuɗin asara su sake sauwa su shanya. Wannan shirye muke, kawai ka bar mu da su da masu wanke motar nan. Wallahi duk wanda muka kama da wanda ma ya aje kayan mota ta ko mashin kan titi a wanka, shi ma sai ta ci shi. Don by time da ya je ya aje mashin ɗine, mun ka ɗauki mashin ɗin, ya je beli mashin ɗine da kuɗi masu kyau, gobe bai sake aza. Mai mota wallahi za mu yi hangin ɗinta, za mu tayi da ita, wallahi sai mun tayi da ita, sai kuma ya biya tara, gobe ya aza. Za mu bi da kai. Don Allah zan so ka mana ma wanga aikin na wa'annan wuraren. Duk in ka ɗauka mana hotunan su ne za mu yi mu yi wannan na fayatar ma mutane cewa don Allah ya kamata su hana. So only in Zamfara za ka zo ka ga irin wa'anga abubuwa. Mutumin da bai kishin gari ne, an yi maka abu, abin da ya kamata ka kula da shi, amma kai ne kai mutum zai yi ɓanna. Yanzu irin wahalar da muke sha kenan ma ko ga poles ɗinmu na solar light. Alhaji, a buge solar light, kaga mutane ne wai za su yi sauri sauri kwashi kayan ka wuce. An ma jihar banza, an yi ma gwamnati ɓannan banza, baka san kuɗin ka ba ne. So da wannan nake kira ga mutanen Zamfara, wallahi in ba mu canza ba, babu inda za mu. Kuma rashin irin wannan rayuwa ne shine kawo mu ga irin yadda muka tsinci kanmu. Because sai shugabannin namu na baya sun ga cewa ai dan Zamfara ko in kula gare shi na sa sun ka ɗauki ku ba su kuɗi ku je wa musu. An kawo biliyan 1 ga jiha, an ɗauko miliyan 10 an ka watsa shi, ai shi babban mutum, shi ka muna na ƙwarai. Wannan wala sai mun gyara kanmu. Wannan rashin kula ɗin duk daga banditrin ga kana ganin makwabcinka ya yi abin da yana yi, ka gan shi da bindiga, baka tai ka haɗi ba. A'a, ka gan shi yana waya kuskus kus, ana zuwa a shiga wani gari, baka haɗi ba. Sai ran da duk an ka cutata wa mutane ai tai, sai an zo a yi ka koma can kana ai nan muka gani ne bai gashi to.
To ranka dai, saboda lokaci kuma ga lokacin sallah yayi, da ƙarshe ka cokan cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙo na ga jama'ar jihar Zamfara shine a mu godiya ga Allah, don Allah shine ya ce ka gode ma ni'imar da ta zo ma sai ya maka ƙari. Mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu ga gwamnati, ya bamu wanga shi gwamna, ɗaya daga cikin irin abin da mun ka taɓa ba mu taɓa samu ba. Wallahi idan mun gode Allah, Allah zai ƙaro mana ni'imomin shi. Aiki dai gashi nan, su kauda jita-jita wasu ɓata gari waɗanda ba su yi ba kuma ba su son a ce an yi, masu cewa ai Gusau aka yi ma aiki. Ni na yi participating ga kwamiti na ayyukan da za a yi launching a 2024 da 2025, kuma na zagaya duka irin ayyukan da sun an ka shirya commissioning. Ni mu muka yi report na irin ayyukan da sun ka isa a yi commissioning. Ba duk local government ɗin da na tahi, babu aikin da ban gani wanda ba aiki ba ne wanda ya hitar da wannan gari. Yanzu ga irin aikin da za mu yi na wanga, what do you call it, solar light a local government, ko ma shi ma ci gaba ne. So balantana duk local government ɗin nan da aka so a yi deceiving mutane, babu wanda ba a yi ma aikin ƙwarai ba. Za ka je ka isko hospitals ɗinsu an yi, makarantu an yi, menene, ga sunan. So da wannan nake kira ga jama'a jihar Zamfara su shiga taitayin su wa mu gano masu son mu, mu san abin da ya kamata gare mu. Sannan abin da duk an kai muna, Ya kamata mutanen Zamfara mu zama mu ne 'yan kishi, mu kare mutuncin abin nan da an kai muna, domin kuɗinmu ne da shi ne ya lalace za a sake ɗauka kuɗi a ce shi ne za a sake yi. Don Allah ina kira ga mutanen jihar, wallahi ina godiya don ina jin daɗin wasu mutane da sun ashe su ɗin ba haka suke ba. Yanzu sun wallahi yanzu suka nuna su 'yan jiha ne, saboda sun ga abin da ya kamata su yi protecting. Wallahi ba dare ba rana ba wani lokaci da wasu masu kishin Zamfara za ga da sun ga abu can sun kira ni, da sun ga abu can sun kira ni. Kuma ba don wani abu ne, ba wai don ni kaɗai a jihar ba, kasancewa sun san ina da kishi ne, su ma suna da kishin, suna neman ɗan uwa ga kishi wanda za su yi tarayya ga kishi don zama a yi gyara. Wallahi ina kira, ina godiya. Akwai mutane da yawa ban iya in mentioning, manyan mutane da ƙanana, da yara da ma waɗanda wallahi wani sai ka tuna ka ga bai san ciwon kai ne ba, amma ya san in ya ga ɓanna nan wallahi sai ya kira mu. So da wannan nake godiya gare su. Don Allah mu ci gaba da irin wannan hali. Kuma abinda duk mutane sun ha gani, ni na mamaki yanzu a zuwa wai ga yaro, wai mun mai magana, mun mata magana, wai tana su ya gala ko yana wanke mota, wai mun mai magana, wai mun mai magana. Akwai police anguwarku, akwai ku, ku hito. In shi yana takalmar shi dan iska ne, wace riga a gare, wace certificate a gare ta iskanci? In dai mutum 10 ga anguwa ba su son mu yayi abin nan, wallahi ba zai yi ba yayi. To amma nan ne mutane su ce wai an yi magana, an yi magana. Za ku tsaya sai titin ya lalace kuma ba ku san in mun kalli zai irin wata gwamnati ko kuma mai girma gwamna ya wuce, ba lallai ba ne mu samu wani wanda zai sake kula da waɗannan abubuwa. So dole sai mun kula da abubuwan mu. Da irin da mun kai to haka primary school za a ga kwano yana ɗiɗɗiɗ yana ɗan tashi, maimakon headmaster ma ya hau ko da duci ya samo kusa ya buge, wai sai a batta sai ta kware gaba ɗaya. To in ta kwarewa ta kware ma ku garin ku. So tun da kowace school tana da community, akwai community participation, akwai PTA.
PTA.
Su ya kamata ko kai hau ko kai headmaster ko malami bai iya yaro hau saka buge.
Wani abu ₦1000 ma za a
₦1000, amma a bari makaranta ta kware ta zo gini ya zube.
Wallahi.
So jama'a, ina kira da gare ku, wallahi sai mun kula da abubuwan mu. Ba mu expecting wani ya zo daga wata heaven ya zo ya abin kamar abin da ya faru ne. Tun da muna ta roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana wanda zai yi mana irin wa'anga ayyuka, kuma daga cikin mu ne Allah dama zai ɗauko, ba a ɗauko mana wani daga wani wuri. Gashi Allah ya kawo mana. So abin da ya rage namu kula da abin nan da an kai. Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙawa.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa abubuwan nan su umfane mu, su umfani bayan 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 mu.
Amin.
Eh, shine a addu'ar mu.
An kai dai muna godiya bisa ga lokacin da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma duk da haka ka saurare mu kuma mun ji daɗi haka.
Wato in mun ka tsaya wayannan abubuwan ayyuka, ka duba participation ma na a ayyukan ga duk da aka yi na urban renewal, fully ba a taɓa lokacin da ZUREP take engage ba irin don ga ayyuka ko wanga ɗaya an ka baka da shi na wanga harkar urban renewal, wallahi sai dai ka yi hauka. To alhamdulillahi aiki ya zo, kuma mun nuna muna iya, kuma za mu iya, kuma za mu yi don Allah mu yi ciyar da garinmu gaba. Ba wai mun sa wani magana kuɗi ba ne gabanmu, a aikin nan shine muka yi, kuma muna fata Allah ya ba mu damar, kuma history will never forget us. Shi kai ne da ba zai manta da mai girma gwamna ba na cewa ya ciyar da garin ga da ya yi gaba. Duniyar labarin history ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Legacy ce.
Haka mu kuma muna fatan mu shiga cikin rigar shi ta ba a manta da mu ba, mun yi abin da ya kamata.
To ranka da mana nan ce in tambaye ka, mutane suna cewa ka cika tsauri. So da yawa za a zo neman alfarma ko wani abu, amma ka ce ina, sai an biyo ka.
Eh, to wallahi ba ni.